Sauti na takwas, bayani kan fiƙihu da yake zo muku daga nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Manzon Allah ya bar mana Ahlul Bait a matsayin ci gaban tafiyarsa. Kuma Allah shi ya san yadda ya shirya su kamar yadda ya shirya annabinsa. Shi ne wanda ya shirya su da ilhamarsa da iliminsa. Duk littattafan da suke hannun manzon Allah da Ali wasiyinsa sun koma hannun ɗan manzon Allah, ɗan ‘yarsa Sayyida Zahra, jikansa babba Imam Hassan, daga shi zuwa Imam Hussein, daga shi zuwa wanda suke bi masa har zuwa halifofi 12 da duniyar musulmi ta ittifaki a kansu. Imam al-Baqir ya yi magana shi irin ta ɗansa Imam Sadiq, kafin nan kakanninsu sun yi magana kan wannan, cewa duk inda mutum zai je dama da hagu ya je, bai isa ya samu ilimin da ya fi inganci da ya kai na mutanen da Jibril yake sauka a gidansu ba. Gidan manzon Allah shine wajen saukar Jibril. ‘Ya'yan manzon Allah su gaji wannan ilimi da Jibril ya kawo. Suna da Kitabu Ali wanda ya zo a cikin tarjamar Muhammad bin Azafir na Rijalun Najashi, ya zo da wannan shi ma. Akwai littafin Jami'a wanda yake shi ma yana cikin littafin da suke hannunsu, shi ma Usul Kafi juz'i na 1 shafi na 339. Cikin Jami'a akwai komai. Shi Kitabu Ali manzon Allah ne ya ga Imam Ali ya rubuta, amma shi Aljami'a littafi ne da ya zamanto dukkan halal da haram a ciki. Akwai ƙofa 1000 ta ilimi a ciki, kuma kowace ƙofa tana buɗe ƙofa 1000. Akwai ruwayoyi daban-daban da suka zo da faɗin Jami'a kamar zira'i 70 da kamun zira'in manzon Allah da sauran sufofi da take kunshe da su. Akwai Jafar da Imam Sadiq shi ma ya nuni da ita. Ita Jafar kamar yadda zuwa cikin Usul Kafi juz'i na 1 shafi na 339, Jafar tana tattare da dukkan ulum gaba ɗaya tun daga Annabi Adam. A ciki akwai dukkan ilimomin annabawa da wasiyansu da malaman da suka wuce daga gare su har zuwa malaman Bani Isra'il kafin manzon Allah, duk akwai wannan. Suna da Mushaf Fatima, shi ma Mushaf Fatima shi ma ya zo still dai a cikin wannan ruwaya. Ruwaya kan Mushaf Fatima ya zo a cikin Usul Kafi juz'i na 1 shafi na 241, wanda yake sahifa ce da ake kiranta Mushaf Fatima, wanda cikin kwana 75 da ta yi bayan wafatin manzo ya zamanto ta samu ilhama daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala na duk abin da zai kasance game da zuriyarta bayanta. Kuma tana gaya wa Imam Ali yana rubutawa, sai aka kira littafin Mushaf Fatima. Wahabiyawa sun yi sharri sosai game da Mushaf Fatima, suka kira shi wani Kur'ani daban na 'yan Shi'a saboda sharri. Mushaf Fatima ba ayoyin Kur'ani a ciki ba, bayani ne kan abin da zai shafi zuriyarta. Gaba da kora gidan manzon Allah sun riga sun same ta daga Banu Umayya, da aka suka ci gaba da yi ko da yaushe, har yanzu ba su gajiya ba, har gobe kuma za su ci gaba da yi, amma ba zai amfanar da su ba, kuma ba zai rushe gidan manzon Allah ba, ba kuma zai hana bin gidan manzon Allah ba, kuma bin gidan manzon Allah da koyarwarsu zai ci gaba. Kuma me kuka kira shi? Babban abin da muka fi dogara da shi wajen fitar da hukuncin shari'a a fikin Ahlul Bait shine Qur'ani da sunnar Manzon Allah da ta halifofinsa 12 da suka hada tun daga na farkon su Ali har zuwa na ƙarshen su Mahdi. Wannan su ne madogara ta shari'a da ake dogara da su wajen fitar da hukuncin shari'a. Wasu sun kawo ijma'i. Ijma'i ba wani abu ne wanda yake mai zaman kansa ba, hanya ce ta gano hukuncin shari'a. Idan an tabbatar da magana ce daga masumi, amincin Allah ya tabbata gare shi, to shikenan sai zama hujja. Hankali shi ma ba yana shar'anta ba ne, hanya ce ta sanin hukuncin shari'a.
Akwai abubuwan da yake hukunce-hukunce na hankali wanda ba sa buƙatar sai an yi wahayi a kansu, kamar fahimtar mulazamat, abin da ya lizimci shari'a. Da aka ce maka ka yi arwala, ba ka buƙatar a ce ga yadda za ka ɗebo ruwa dama, ba ka buƙatar a ce maka ga yadda za ka ajiye buta da makamancin wannan, wannan ba shi da ma'ana. Akwai kuma abin da yake badihai ƙarara na hankali, kamar wajabcin adalci da haramcin zalunci. To nan kuma su ma suna mahallinsu, ba sa buƙatar sai an yi wahayi, hankali yana fahimtar su. So da haka madogaran mu shine Qur'ani da sunnar Manzon Allah da alayensa, su ne kawai madogara na shari'a a wajen mazhab Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. Amma batun cewa me hujja kan Ahlul Bait su ne suka fi cancanta a bisu, wannan ma a koma bayananmu da suka shafi ilmul kalam, a koma shafin Telegram wanda ya shafi aƙida, za a ga wannan. Daga cikin abubuwan akwai ayatul tathhir. Manzon Allah ya bayyana su Ahlul Bait da za a bi karara: Ali, Fatima, Hassan da Hussein. Kuma su wayannan su suka sunnanta da tar daga yayin Hussein. A wata ruwaya ma manzon Allah da kansa ya ce da tar daga yayin Hussein suna cikin halifofinsa 12. Ahlul Bait da ma'anar istilahi na shari'a a wannan fage, ba da ma'anar luga ba. Shaidana da wasu wahabiya suke so su ce Ahlul Bait ya hada da mata da sauransu. Na'am, idan Ahlul Bait da ma'anar al'ada ne ba komai, ya hada da mata al'ada, ya hada hadda bayi, ya hada hadda yan aiken mutum da yake suke ƙarƙashin su yana ciyar da su, don Ahlul Bait ne. Ma istilahin shari'a da ta zo da shi nata daban, wanda Qur'ani ya sauka ya ce Ahlul Bait yana nufin Ali, Fatima, Hassan da Hussein, amince Allah ya tabbata gare su, da kakansu da babansu. Har manzon Allah ya hana matarsa duk da girmanta Ummu Salama shiga ciki, tare cewa ta fi kowace daraja a cikin matan da suka rage bayan sai da Hadija, amince Allah tabbata gare ta, amma bai shigar da ita cewa cikin Ahlul Bait. Wannan babban misali ne. Game da wannan ana iya duba As-Sawa'iqul Muhriqa shafi na 141 da Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 6 shafi na 292. Ana iya duba hadisin Sakalin shi ma a Mustadrak al-Hakim juz'i na 3 shafi na 109 da As-Sawa'iqul Muhriqa shafi na 150 dangane da wilayar Ali akan sauran musulmi, wilayar Ahlul Bait akan dukkan musulmi baki ɗaya. Ana iya duba sauran hadisai, hadisin Safina da hadisin aminci da hadisin halifafi 12 a cikin littattafai kamar Mustadrak na Alhakim juz'i na 3 shafi na 149 domin sanin cancanta Ahlul Bait da cewa su ne jagorori. Wa sallallahu ala Muhammad wa.